Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu jama'a, sunana Halifa SK. Ina taya mu alhinin wannan mummunan al'amari da ya faru a unguwar Ɗorayi na kashe matar wani bawan Allah da kuma 'ya'yansa guda shida da aka yi. Wannan al'amari da ya faru al'amari ne na baƙin ciki, na tashin hankali. Wannan addu'ar Ubangiji Allah ya gafarta musu, sannan Allah ya karɓi shahadarsu. Su kuma waɗanda suka aikata wannan abu, Ubangiji Allah ya yi musu yadda zai yi da su, sannan kuma Ubangiji Allah ya su kuma ya bi haƙƙinsu. Abu na biyu, ina so zan yi magana ne, duk da ban taɓa magana akan wani abu da ya shafi social media ba, amma ina so zan yi magana ne akan wasu abubuwa da suke biyo bayan wannan abin da ya faru. Wato bayan wannan abin ya faru a unguwar Ɗorayi, akwai waɗanda hassadarsu da ƙiyayyarsu da wannan unguwa tamu mai albarka ta fito fili. Suka fito suke roƙon gwamnatin Kano mai albarka da ta rushe unguwar Ɗorayi, ta cire Ɗorayi daga cikin taswirar Kano. Wasu na cewa a rushe ta ma a mayar da su daji, saboda jahilci da duhun kai da yake damunsa a cikin ƙwaƙwalwarsu. Na imani har ga Allah, a cikin unguwannin da suke Kano, idan ban ce duka ba, zan ce a cikin unguwannin da suke Kano, wallahi kafin ka samu unguwar da za a same ta irin Ɗorayi a ta kowane fanni zai wahala, sai an bincika sosai. Kuma sannan idan ba a saka Ɗorayi a cikin best unguwa a Kano ba, in ba ta zo ta ɗaya ba, wallahi za ta zo ta biyu. Me kake nema? Abin da ya shafi ɓangaren boko da abin da ya shafi ɓangaren addini. Ba sai na gaya muku ba, ku kun sani. Waɗanda suke a ɓangaren boko sun sani, waɗanda kuma suke a ɓangaren karatun addini sun sani. Ni kamar ni, a Ɗorayi aka haife ni, a Ɗorayi na girma, a Ɗorayi na karatu, a Ɗorayi nake komai na. Akwai mutane iri na iri na da wanda suka fi ni a ɓangarori da dama waɗanda a Ɗorayi aka haife su. Mu da muke zaune a unguwar Ɗorayi mun sani cewa a kaf Kano babu wata local government da take a Kano wadda ta kai Gwale tara makarantun addini da na boko. Sannan a kaf Gwale local government ɗin babu unguwar da ta kai Ɗorayi girma, kuma sannan babu unguwar da ta kai Ɗorayi tara makarantun Islamiyya da na boko, wadda duk wata al'umma tana ginuwa ne bisa tsarin ilimi na addini da na boko. A Ɗorayi nake. Wasu abubuwan da suke faruwa, idan na hau social media na ji an ce Ɗorayi, musamman ni da nake laƙaba sunana da Halifa SK Ɗorayi, duk wanda ya sani a haka ya sani. Wasu abubuwan idan na hau na ga an ce Ɗorayi, ni kaina ina mamaki. Kuma fa a Ɗorayin, a tsakiyar inda nan ce Ɗorayin, dan kaf Ɗorayi babu wanda ya kai, ba inda ya kai Ɗorayi Unguwar Bello suna. To a Ɗorayi nake, Ɗorayi Unguwar Bello. Waɗannan abubuwa da suke faruwa ba wai muna maraba da su bane, mu ma ba ma jin daɗi, amma da yawan abubuwan da suke faruwa ba 'yan Ɗorayi bane ba suke yi. 'Yan wata unguwar ne suke tsallakowa su zo su yi shashancin, su yi wani abu tamkar yadda suke shiga kowace unguwa. Amma da yake da wani ɗan jarida da aka ce wani jahili mai duhun kai wanda bai ma san me yake masa ciwo ba, da wata jahila ita ma tana nan tana ta ɓaɓatu, tana ta posting ya kamata a goge taswirar Kano, ya a Ɗorayi ya kamata a yi waye. Abu na farko, idan da za a bi asalinta da kuma shi personally to them, inda za a bi asalinsu, wallahi za a ga asalinsu ba 'yan Kano bane ba. Abu na biyu kuma, ni na san jahilai ne su, kuma hasada ce ta taso musu saboda ganin yadda Ɗorayin take ta ƙoƙari, take ta kuma haɓaka ta ɓangarori da dama. Wannan shine, ba wani abu ba. To kuma ma inda za ku san jahilcinsu ya fito ƙarara, yanzu idan ka ce a rushe Ɗorayi, to su mutanen Ɗorayi a ɗauke su a kai su ina? Idan ka ce ta'addanci ake yi a Ɗorayi, don haka a rushe Ɗorayi gaba ɗaya, to su mutanen a ɗauke su a mayar da su ina? Sannan duk inda ka ebe su, idan har 'yan ta'adda ne, za su koma su gaba da aikata ta'addanci. Yanzu abin da ake a Zamfara bai sa an ce a rushe Zamfara ba. Abin da ake a Katsina bai sa an ce a rushe Katsina ba. Abin da ake a Port Harcourt bai sa an ce a rushe Port Harcourt ba. Abin da aka yi a Edo State, aka yanka mutane, aka ƙone su da ransu, jungle justice, mob killings da waye da aka yi wa Hausawa Musulmai 'yan arewa mafarauta, na san kowa ya tuna. Duk wannan bai sa an ce a cire su daga taswira ba. Unguwanni a Lagos da ake aikata ta'asa da rashin mutunci duk bai sa an ce a cire su daga taswira ba. Sai ke jahila, jahila wadda bata san me take ba, wadda wallahi akuya, akuya da ake kiwonta a gida, na rantse da Allah ta fita kamun kai da komai, saboda duk abin da ake a social media sai ka ji ta fito ta tsoma baki. Haka shi ma wancan Banda cin mutuncin mutane da zubar da mutuncin mutane, da wannan ne ma cin abincinsa. Kuma shi a haka wai shi ɗan jarida ne. Ba ku sanya ake bi wajen tsarin rushe al'umma ko wajen tsarin rushe unguwa ko wani community da aka yi Allah wadai da shi ba, ba ku sani ba. Kuma waɗanda suka zo suka aikata abin nan, tunda dai akan su kuke wannan magana, daga ɗan Sabuwar Gandu sai ɗan Sharaɗa sai ɗan Sagagi, dukansu babu ɗan Ɗorayi. Ko lokacin da ake faɗan daba ana cewa su Abba Kisa suna shigowa Ɗorayi, da kan shi ya hira ya gaya muku cewa shi ɗan Gwale ne. Ku zo ku ɗauko min wani ɗan daba guda ɗaya wanda ya ƙaurin suna wanda a Ɗorayi aka haife shi. Ni a tsakiyar Ɗorayi aka haife ni, kuma ni ɗan Ɗorayi ne, dan ga Ɗorayi nan a sunana. A ɗauko min ɗan daba guda ɗaya wanda ya suna a Ɗorayi, wanda aka haife shi a Ɗorayi, ɗan Ɗorayi ne kuma a Ɗorayi yake rayuwa. Wallahi babu. Faɗa ake shigo mana, ban kuma ga ta inda kare kai ya zama abin Allah wadai ba. Dan kare kai ma imani ne, kare kai addini ne, kowa ya sani. Ni kuma zan kawo maka waɗanda har gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa da ta jiha da ta duniya ma sun je sun taka matakan. Zan kawo maka waɗanda a ɓangaren boko yanzu abin alfahari ne a nuna su. Zan kawo maka waɗanda a ɓangaren sana'a, sana'o'i da ayyukan yi. Kai ka sani, ko kallon mu kai ka san mu ba mutanen banza ba ne. Amma kawai a rushe Ɗorayi, a rushe Ɗorayi. Saboda babu gadon babansa a cikin Kano gaba ɗayanta. Don haka kawai a rushe Ɗorayi. To Allah ya kyauta, ban taɓa fitowa dai ne magana a social media ba kwata-kwata tun da nake. Ko zagi na aka yi bana fitowa ne magana a social media. An yi, an sha kafe hoto na, an yi wanda ya kakkafe hoto na ya zage ni, ba a taɓa gani ba. Amma dai magana ce na ga gaba ɗaya babu ilimi a cikinta, babu tunani. Hassada ce ƙarara ta fito da ake unguwar Ɗorayi. Ɗorayi fa aka shigo aka yi laifin. Mu fa aka shigo aka yi wa laifin. Amma saboda jahilci da duhun kai, mu mutum ne zai tare kai kwaci wayarka a hanya, wai sai a ce wai kai ne mai laifi, kai 'yan sanda za su kama don me kai yawo da waya. Kamar fa haka ne. Saboda tsabar jahilci. Da Allah, da kai ɗan jaridar da ke mai bakin karnuka, tun da babu abin da kika iya sai haushi. Da Allah ya kamata ku koma makaranta, kuma da Allah a san me za a dinga faɗa. Su kuma waɗanda suka mutu, Ubangiji Allah ya ji kansu. Kuma unguwar Ɗorayi, alhamdulillah, tun da aka yi mana sabon police station wanda yake kusa da mu, komai ya.